Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 39 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ya Abbas ne ya kashe fitilun gidan ya zo ya kwanta. Tunani ne ya farar shi ya bi shawarar da Uncle Bashir ya bashi ko kuwa. Haka da ya zo ya kwanta yana ta sake-sake yaransa, wai shine yau da aure. Auren wata ba safa ba kuma gasa a makwanci ɗaya. Ita kuwa Hafsa kwanciyar ta yi da zuciyarta san ganin ai ba san ta ya Abbas yake ba, ba wani abin da zai wakana. Ai kuwa ta sha mamakin lokacin da ta ji zance ya canja. Shi kansa ya Abbas bai taɓa tunanin zai iya aikata shawarar da Uncle Bashir ya bashi ba, amma ya sha kuka a ranar sosai ba kaɗan ba. Kamar yadda ya Abbas ya angwance a wannan rana, haka ma Uncle Bashir. Ta ɓangaren yaya Sa'id kuwa, kamar da wasa Uncle Bashir ya masa mugun fata, sai gashi hakan ce ta kasance. Ya sha haushi kuwa da jin ba daɗi, domin kuwa ya sha alkawari ba zai faɗa Uncle Bashir abin da ya faru ba, domin kuwa ba ƙaramin dariya zai sha ba. Ni kuwa ta ɓangare na ina komawa gida na kasance cikin tunani barkatai, shikenan yau Abbas yana tare da Hafsa, shikenan yau kuma. Haka na koma wata suku, tunani kala-kala shi dan yana ta ayyano mini shi a cikin raina. Tunda Kamal ya fuskanci haka sai ya jani jikinsa da soyayyarsa domin sanya mantar da ni abin da zuciyata take ayyana mini. Ai kuwa ni ma sai na saki raina domin kada shi dan ya ingiza ni na bijirewa mijina. Aure wani babban lamari ne da ke sa nutsuwa da kuma kusanci ga juna. Hakan ce ta kasance tsakanin ya Abbas da Hafsa. Ya samu Hafsa fiye da yadda yake zato, domin bai taba tsammanin haka auren yake ba. Duk da aure ne na fari, cikin kwanakin da ba su gaza huɗu da auren ba suka fara fahimtar juna. Ya Abbas bai manta da ni ba, sai dai ya jingine ni ta ɓangaren soyayya. Ya riƙe Hafsa a matsayin mata aurensa. Ta ƙarfi da yaji yake ƙoƙarin cusa soyayyar ta a ransa don ya samu zaman lafiya a rayuwarsa. Kullum kuma yana kai kukansa ga Allah akan ya yaye masa damuwarsa. Hakika kuma Allah maji roƙon bayansa ne. Zaka roƙi Ubangiji, idan ya ga dama ya baka a take, idan kuma ya ga dama sai ya jinkirta maka zuwa lokacin da yake ganin buƙatar ta fi dacewa. Ya Abbas ya samu nasara cikin kai kukansa ga Allah. Allah ya amsa roƙonsa, ya fara yaye masa damuwar zuciyarsa da kuncin da ta shiga. Zuciyarsa ta samu salama da aminci, ta daina zafin da take yi. A kullum zai ji ta cikin annashuwa da farin ciki mara misali. Da yake kuma ya samu Hafsa a matsayin mace ta gari, sai hakan ya ƙara dulmiyar da shi. Ita din mai damuwa da damuwar mijinta ce, mai tawakkali da tsoron Allah, ladabi da biyayya. Hafsa ba ta barin ya Abbas zaune shi kaɗai shiru, bare ma har ya fada cikin wani tunani. Ko tagumi ta ga yayi yanzu za ta tashi hankalinta ta fara shagwaba. Tana faɗin, wani ba na son na ganka cikin damuwa, damuwarka za ta saka ni cikin wani hali. Me kake so, me kake tunani, ina tare da kai a kowane hali, kuma ina son ka adadin yanda baki ba zai iya faɗi ba. Zan yi farin ciki da hakan idan na ga walwalarka. Haka za ta dinga mai kalamai masu daɗi. Ya Abbas bai taɓa gwale ta ko gwasale ta ba, sai ma dai ya karɓa mata, shi ma ya fara mata murmushinsa mai ƙayata fuska. Ya fara mata kalamai wanda ita ma za ta ji daɗi. Babu abin da Hafsa take so da buƙata irin ta ji ta kwance jikin mijinta. Domin tana son ta kyautata masa, shi yasa ta dage sosai da sosai wajen amfani da shawarwarin da na bata, kuma tana ganin amfanin su a gare ta. Domin cikin ganganin lokaci ta fara shiga cikin zuciyar ya Abbas, ya fara jinta, kuma ta cancanci zama a gurbin da na bari, haka yake ayyanawa, tunda masu iya magana sun ce a rashin uwa hakan yi uwar ɗakin. Kenan tunda ya rasa na a matsayin masoyiya, to zai raka da Hafsa a matsayin masoyiyarsa. Lalle da takobin mumini ce, domin ya Abbas ya tabbatar da ce ƙarfin jibinta al'amuransa. Sati ɗaya da bikin su aka fara azumin watan Ramadan mai albarka, wata mai falala. Tun a kwana na huɗu da tarewar Amira, su ma komai yakan kama, aka ci gaba da shan amarci, ana zuba soyayya. Gabaki ɗayansu amaran Hafsa, Amira, Tima sun kasance cikin farin ciki da samun kansu kusa da juna. Duk da ni bana tare da su, hakan ya sa muka buɗe group namu mu huɗu.
Muna tattaunawa akan rayuwa aurenmu don samun ci gaban zaman lafiya da mazajenmu. Muna kuma ba wa junanmu shawarwari masu kyau da inganci. Sannan muna hirar mu ta duniya duk a tsakaninmu. Duk lokacin da ba sa nan ko ba mu da aikin yi a cikin gidajenmu, duk da babu ni, sukan fito babbar barandar gidansu zagaya baya, akwai katon lambu mai girma da kyau, anan suke zama su sha iska. A yi ciye-ciye da hirarsu ta duniya, musamman lokacin da aka sha ruwa. Sai su ta jin kewata ta dame su, su ji ina ma ni ma ina tare da su a wannan lokacin. Sai dai kowa da inda Allah yake ajiye shi, idan su ma ba su taɓa tunanin za su zauna tare da juna ba. Sai gashi cikin hukuncin Ubangiji suna tare. A cikin watan azumin ne kuma na fara rashin lafiya da sai da Kamal ya mani gwajin jini da fitsari ko ciki ne da ni. A take kuwa ya hango alheri tare da ni, ciki ya tabbata a jikina. Da ya auna kwanakin cikin sai ya ga an same shi ne ranar da ya fara zuwan muni. Kamal bai yi mamakin hakan ba saboda haka Allah yake hukuncinsa. Wasu matan ma daga lokacin da suka faɗo gidan aurensu a lokacin a rana Allah yake hore musu su samu ciki. Dan irin murnar da Kamal ya da samun wannan cikin ba zai rubutu ba, sai dai na ce muku farin ciki Kamal ya kai kololuwa. Ya hada da alkhairin da ya niyyar yi a wannan watan, ya dinga rabon abubuwa iri-iri, kuɗi da kayan abinci da sutura kala-kala. Gidan marayu da mutane masu buƙata duk ya kakkai ziyara, an kai musu abin arziki domin murna. Haka ma gidan yari, duk da inda ya san zai yi abin alkhairi ya je ya yi saboda samun wannan bebi da Allah ya buwace mishi. Saboda jin cikinsa a jikin macen da ya fi ƙauna bayan mahaifiyarsa, shi kuwa ai ba shi da abin yi sai godiya ga Allah. Cikin bai zo mini da laulayi mai zafi ba, yasa Kamal yake tunanin zan yi aikin haji, musamman da yake international za mu bi. Batun tattali da kula kam sai abin da ya gaba, ko nishi Kamal ya gana yi sai ya ce me nake so. Ya hana ni yin komai, cewa ya ma yan aiki zai ɗauko guda biyu, ni ɗaya Jamila ma ɗaya. Ni ce na ce masa ba ni da sha'awar mai aiki. Jamila kuwa ta ce tana so, nan kuwa aka samo mata mai taya ta aiki. Shi kuma Kamal da kansa yake taimaka min da abubuwa, yana kuma tausaya mini sosai. Bini bini yakan kalle ni ya ce sannu matata, Allah ya raba ku lafiya. Dangi da yan uwa babu wanda bai yi farin cikin samun ciki na ba. A lokacin da Kamal ya sanar da Hajiyarsa kuwa har gida ta zo domin gani na. Hajiya tana murna saboda ita mace ce mai tsananin son jikoki, yayin da ita kuma Jamila haihuwar bata dame ta ba. Gani take Sham kadai ya ishe ta rayuwa, shi yasa samun cikin da na yi bai dada ta da ƙasa ba. Kuma ko a jikinta. A wajen Hafsa ya Abbas ya ji cewa ina da ciki, ya zaro ido cikin fita ya ce da tsananin murna. Da gaske ya sawwama, domin kuwa sunan da ya sa mata kenan shi ma. Tana dariya ta ce wallahi wani da gaske nake maka. Safa ciki ne da ita. Ya lumshe idanuwansa yana jin wani abu na taɓa ruhinsa. Tabbas wani baya haihuwar dan wani, shi yasa bai aure ni ba. Rabon Kamal ne a tare da ni, kila shi rabansa yana ga Hafsa ne. Duk da haka yayi murna ya kuma yi farin ciki. Yana ji a zuciyarsa ko Kamal mahaifin cikin da kyar idan zai fi shi farin ciki. Abba ma murnarsa ba za ta misaltu ba. Ya san aurena da Kamal alheri ne, ga da alherin haihuwa ya fara kankama. Hakanan kullum Kamal arzikinsa a ƙara haɓaka yake, musamman da ya kasance mutum ne shi mai fidda haƙƙin Allah. Mun yi azumi 29, wayewar garin kwana 30 ta kama a ƙaramar sallah, wato idin ƙaramar sallah kenan. A wannan ranar kowa yana cikin murna da godiya ga Allah. Domin kuwa rana ce ta nuna farin ciki. Ya Abbas ne tsaye gaban dressing mirror yana fesa turare, ya sha farar shadda kal wacce ta amshi jikinsa. Lalle amarci ya karɓi ya Abbas, ganin yadda ya ƙara wani haske da matuƙar kyawu. Idan ya je wajen mamun sa tsokana shi take yi, tana cewa mai kukan aure ka daina kuka yanzu ko Hafsa ta mantar da kai kuka. Yakan yi murmushi ya sunkuyar da kai yana ta murmushinsa kawai, amma saboda ƙoƙarin Hafsa a gare shi ya fara manta masifar da ya shiga a baya, sai dai ni din ce ba zai taɓa manta da ni ba. Ya murmushi ya ci gaba da shiryawa, ya juya hankali ya kalli banɗaki, yana jin zubar ruwa, alama Hafsa ce take yin wanka. Limshe idanuwa yana tuna dalilin da ya hana su yin wanka a tare yau. A jiya ne da daddare tare da ita tana gyara tsofaffin hotunan ta. Ta bayan ta zo ya rungume ta, wanda ta jiyo ta ce honi gobe za ka je da ni sallar idi ko? Ga su uncle duk da su Tima za su je. Limshe ido ya jin kamshin da ke fita a jikinta zuwa kofofin hancinsa. Ta yi gayinta sosai, ta ƙara wani bala'in kyau, a take ya ƙara jin soyayyarta a cikin zuciyarsa.
Saboda yanzu babu laifi ya fara son matarsa ba kamar da ba. Murmushi ya ce mata, shikenan, za mu je tare, daga nan sai mu je gidan mami mu gaishe ta, sai kuma mu je gidanku, ko hakan yayi miki? Yana gama faɗin hakan sai ya hangi ɗan kwalinsa da yake matuƙar ƙauna da adana a hannun Hafsa. Da shi take karkaɗe ƙurar jikin hotunan da ke hannunta. A gigice wani fusge daga jikinsa. Ya fusge ɗan kwalin daga hannunta yana kallon yadda ɗan kwalin ya datti. Wani wasifar ɓacin rai ne ya zo masa da bai taɓa tunanin yana da zafi haka ba. Cikin bala'i ya fara magana, idanuwansa sun fara hawaye. Waye saka ki da komin abina? Waye ya baki ikon taɓa min abu? Kin san muhimmancin sa a wajena kuwa? Tun aure na da ke baki taɓa ɓata min rai irin yau ba. Duk wulakanci ki rasa. Dan wulakanci ki rasa abin da zaki goge daudar tsofaffin hotonki sai da abin da nake matuƙar ƙauna. Kin san yadda nake girmama dan kwalin nan kuwa? Kin san ko shine kyauta mafi daraja da aka taɓa muna rayuwata? Baki kyauta mini ba Sawwama, Sawwama. Wallahi gara ki ɗauki kayana da na fi so ki goge bayan gida da su akan ki goge mini kura da dan kwalin nan. Ina son sa wallahi. Ya kai ma har kika iya burkito mini shi, kika mini wannan aika aikan da shi? Gani irin masifar da ya Abbas yake yi ya tsorata Hafsa, ba ta san shi da masifa ba, amma akan wani ɗan yanki sai fada yake mata. Shi yasa duk ta fita rude ta fara kuka. Tana magana ta ce, wani ka yi haƙuri, ina gyara kayan ka ne na gan shi a ciki. Ban zaci yana da amfani a gurin ka ba, shine na fito da shi. To kuma ina neman dasta zan goge hotunan nan, ban gani ba, shine na saka na goge. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mini wani, ba da nufin saba maka. Haka Hafsa ta ta roƙon afuwar ya Abbas tana kuka har ya hakura ya yafe mata, sai dai ya ji zafin abun ƙwarai da gaske. Ya kuma jaddada mata muhimmancinsa da gargaɗin kar ta kuma yi mashi irin haka. Da kansa ya wanke abinsa ya goge shi ya kuma feshe shi da turare ya adana abinsa. Babu yanda Hafsa bata ba akan ya bata ta wanke masa, amma yaki, ya ce ta ƙyale shi baya so. Ranar ta ga ikon Allah don ko murmushi ya ki mata, duk da kuwa afuwar da ya ce mata. Har zuwa safiya bai mata wata walwala sosai ba, da ta haɗa musu ruwan wanka ma sai ya shige ya abin sai ya ƙyale ta. Hafsa duk ta zama kalar tausayi. So ma yayi ya hukunta ta ta ki zuwa sallar Idi, musamman yanda ya ga tana son zuwa, amma sai ya kawar da wannan tunanin. Da sauri ya buɗe idanuwansa daga tunanin da ya tafi, jin kamar ta gama wankan za ta fito. Ya hanzarin fita daga ɗakin zuwa falo, ya shige bayan labule ya buya. Hafsa tana fitowa daga ban ɗaki ta ga ya Abbas baya ɗakin. Bata da an ba a tunaninta ya fita falo ne, ta sake ta yi kwalliya mai kyau da nufin wanke masa zuciya daga bacin ran da ta saka shi jiya. Ta yi kyau ko sosai, tana murna fitar da za su yi tare. Tana kammala ta yi falon, tana tafiye tana karairaya. Wai ita nan tafiyar jan hankali. Wayan ta iske falon babu shi sai kamshinsa da ya cika mata hanci. Ta duba ɗaya ɗakin ma baya nan, ta duba kicin nan ma wayan, habban ɗaki sai da ta duba. Nan fa hankalin Hafsa ya tayi sosai, a tunanin ta ya Abbas ya gudu ya bar ta ne saboda laifin da ta yi masa. Ta dawo falon ta tsaya tana waige-waige, tunda a nan ta fi jin kamshin sa. Kuma bata gan shi ba. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta cire dan kwalin kanta ta yi cilli da shi. Ta buɗe baki tana kukanta sosai. Ya Abbas kuwa tun lokacin da ta fito tana neman shi yake kallon ta. Sai da ya ga ta fara kuka tukuna ya fito daga bayan labulen ya fara mata kalamai masu kwantar da zuciya. Ai bata san lokacin da ta dago ba, jin sautin muryar shi ta taho da gudu ta rungume shi tana murmushi. Daga haka ya bata haƙuri suka fice suka bar gidan. Lokacin da tafiya aikin haji ya zo, ni da Kamal muka ɗage ƙasa mai ƙarfi. Ban sha wata wahala mai yawa ba tunda ina tare da Kamal. Baya bari na ɗaukar komai sai kulawa da lamarina. Lokacin da na je wajen addu'a sai na tuna wancan lokacin da na roki Allah ya bani miji na gari. A wannan lokacin ma sai ga cikin ikon Allah ya dada ni da mijin da Allah ya zaba mini. Wannan zuwan ma duk da larurar ciki ban yi wasa ba, na tsaya ne addu'a sosai da fatan rabuwa da shi lafiya. Da ci gaban zaman lafiya tsakanina da mijina da kuma abokiyar zamana. Tun a can Kamal ya fara siyan kayan jarirai, ni kam ina masa tsiya da dariyar zumuɗinsa yayi yawa. Ya murmushi ya ce, baki san yadda nake ji ba ne. Duk kusan abin da na siya kaina sai da na siya Jamila irinsa da zuciya ɗaya, kuma gani nake tunda har ina ɗauke da cikin Kamal, ai kuma mun zama ɗaya ni da Jamila. Fata na yanzu bai wuce mu zauna lafiya da juna ba, ta gyara halayenta. Shi yasa na yi wa Jamila addu'a sosai da sosai. Haka nan ban manta da ɗan gidana ba, wato Hisham. Haka wannan tafiyar ma ban manta da ya Abbas ba, gaban Kamal na siya wa ya Abbas tsarabarsa. Biyana ba illa ma cewa da ya Abbas ya cancanci komai. Da abin da kike son saya masa na baki izini. Ni ma kuma zan ƙara masa saboda karamci.
Duk lokacin da ya faɗa haka ina kuma ganin girmansa a duniya. Za a sha wahala kafin a sami irin mijina, yana da kyakkyawar zuciya. Mun dawo gida cike da farin cikin fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya kai waɗanda ba su je ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.